Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, "Baba an sace uwata, babu tsaro a Arewa." To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wannan sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara, ku biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika Dauda Kahutu Rarara ya koka kan yadda aka sace mahaifiyarsa a wayannan kwanaki da suka shuɗe haɗe da waɗanda ake ciki a yanzu. Wanda kuma ya kira sunayen manyan shugabanni akan cewa ba su yi magana ba akan sace mahaifiyar tasa da aka yi. Wanda kuma a daidai wannan lokaci har ya ga ya kamata ya yi waƙa. Lalle Dauda Kahutu ya yi waƙar, haka zalika waƙar tana nan kuma tana nan fitowa ba tare da nan da daɗewa ba, wanda za ta bayyana a duniya a ji irin kalaman da suke a ciki wanda Dauda Kahutu Rararan ya yi amfani da su na shikima wajen gaya wa gwamnati cewa bata ba da kariya ga al'ummar arewacin Najeriya ba. A cikin bayanin Dauda Kahutu Rarara na kafin fitowar waƙar, ya bayyana yanayin yadda yake matuƙar jin kunyar 'yan social media haɗe da zage-zagen da suka yi akan sace mahaifiyar tasa da aka yi. Wanda kuma a daidai wannan lokaci mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ta fito, wanda kuma ya sha raɗaɗi kuma ya sha azaba a dangane da ɗauke mahaifiyar tasa da aka yi, wanda ya mai da raddi ga gwamnati. Haka zalika bayan mai da raddin nasa ga gwamnati, ya mai da raddin sa ga 'yan social media, sai dai ba mai zafi ba kamar yadda mutane suka yi tsammani. Wanda Dauda Kahutu Rararan cikin ruwan sanyi da salama ya gane kuskurensa, wanda ya gano cewa lallai babu shakka yana da kyau a ce ya goyi bayan abin da talakawa suka fi so, wanda hakan ne zai sa ko da ya shiga cikin wani raɗaɗi ko kunci na rayuwa za su fito su bayyana su ma irin nasu raɗaɗin da kuncin da suka shiga. Amma babu ta yadda za a yi su bayyana wani farin ciki ko kuma baƙin ciki a yayin da maƙiyinsu ya faɗa cikin baƙin cikin. Watakila waɗansu daga ciki su bayyana baƙin cikin, watakila waɗansu daga ciki su bayyana farin cikin, amma ba kowa ne zai iya bayyana cewa ya yi baƙin ciki a dangane da ɗauke mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ba. In aka yi amfani da irin kalaman da Dauda Kahutu Rararan yake yi wajen yin waƙar shugabannin da kuma nuna masu cewa Arewa tana godiya haɗe da tsaro, sai dai kuma an ce idan maciji ya sare ka, idan da dama ka shafa magani, amma ba ka ce za ka bi shi ka kashe ba. In ka shafa magani Allah zai kawo ma sauƙin zugin, amma in ka kashe shi to kai kuma ka ninka mai abin da ya maka. To lallai babu shakka dai Dauda Kahutu Rarara yanzu haka ya ba wa 'yan social media haƙuri akan abin da ya yi, kuma ya kira manyan shugabanni akan cewa ba su taimaka mai ba kuma gwamnati bata ce komai ba, amma yanzu Allah ya yi wa mahaifiyarsa fitowa. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi akan sace mahaifiyar ta babban mawaƙin Kannywood Dauda Kahutu Rarara da kuma fitowarta da kuma sabuwar waƙar tasa da za ta fito. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai inganci, ku ci gaba da yi mana comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.